Update, update, update. Asirinsu ya fara tonuwa, ina ganin irin allura ne za ta tono garma.
Ah, wurin kashe kiɗa da bambanci ni da Z-Fresh.
A tabbas wajen kashe kiɗa da bambanci da ni da iyayen gidanka mana.
Fresh wai gaba ɗaya wai kai mai matsalan ka ne ma G Fresh ma ne, kai mai matsalan ka ne.
Tone-tonen asiri ya biyo ta kan Malam Ali. Mummunan rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh da Sele, yaron DJ AB. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, sai dai mu ce mummunan rikici fa ya ɓarke tsakanin Kano State Material da kuma yaron DJ AB Sele, wanda a shekaran jiya suka yi waƙa tare da DJ AB, waƙa mai suna Lalata. To dai ana ta rikici a TikTok tun bayan da DJ AB ya featuring ɗin wannan mai suna Sele. To bayan sun sake wannan bidiyo dai, an ga wani faifan bidiyo kuma a TikTok yana yawo, inda Sele yake magana kan cewa shi fa G-Fresh ma fa ganin damansa yake, domin kuwa zai iya karawa da shi. To wannan bidiyo dai, mu karkare muku zance, ta koma kunnen G-Fresh, inda G-Fresh ya yi zazzafan martani, wanda wannan martani da ya yi ya hassala masoyan Sele, inda suka fito suka yi wa G-Fresh wankin babban bargo. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, gane yadda rikicin ya kasance tun daga fari, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da gashin kai kamar ruwa ya buge kafiya. Kaga jarin shi kenan.
Ok, nufin ka kumfan los, in kuɗin kumfan los ɗin shi ya ƙare zuwa bashi.
In kuma ya ƙare ya zo, ni zan same shi, zan ba shi kawai.
Za ka ba shi?
Za a ba shi.
Nuna mai jarin.
Ga jarin sanan. Gashi nan Bobrisky.
So ba
Bobrisky, ga jarin ka nan Bobrisky.
Kai, Bobrisky?
Bobrisky, ga jarin ka nan.
Bobrisky?
Bobrisky ne.
Wai Bobrisky. Sharma.
Ah, wurin kashe kiɗa da bambanci ni da Z-Fresh.
A tabbas wajen kashe kiɗa da bambanci da ni da iyayen gidanka mana. Eh mana, ai iyayen gidanka ma su yanzu ma su da kansu ma kokowa suke da ɗaukakar. Ɗaukakar ta ƙwace. To su kansu ma suna kokowa da ɗaukaka, kuma a ce su za su fito da wani? Dan su ma ganin girman 100,000 suke yanzu. 100,000 ma, su ma ganin girman 100,000 suke yi yanzu, su wanda suke son su yi promoting ɗin kan ma. Ballantana kuma ni gaskiya ba su taimaka maka ba wannan gaskiya. Wannan gayan ba su taimaka maka ba kwata-kwata, don ni da taimaka maka za su kai ka wata kasuwa su sai maka wheelbarrow su wannan ɗinka, saboda duk cikinsu ba wanda zai iya investing 5 million naira a kanka. To ya za a saka wani music? Music ba na music, su ma kansu 100,000 kwarjini take musu. To ta yaya za a wanda 100,000 take mai kwarjini kuma ya zo ya sa kawai ya ce zai pushing ɗinka a waƙa ma? A ba za ka iya ba. Da Allah ku zo wannan, ku sai masa biro, ku kawo shi ko da 'yan kaba ne. Ni mai kuɗi ne ni. Ni I'm making a lot of money, man. What did you earn? What did you get in the music industry? Iyayen gidan kan 100,000 tana musu kwarjini, kana nan kana ɓata lokacin ka. Ni gyatsa ma nake, na sha madara na ƙoshi.
Fresh wai gaba ɗaya wai kai mai matsalan ka ne ma G Fresh ma ne, kai mai matsalan ka ne. Ba ku taimake mutum ba, ba ku tallafa wa mutum ba, ba ku sanya aka yi mutum ya yi wannan ɗin shi ya taso ba. Sai ka fara wai kana magana saboda an feature ɗin mutum, kana magana cewa wai a siyan mai baro a kai shi kasuwa. Tun da ake waƙa industry a arewa, an taɓa samun mutum irin DJ AB ne? Yaron nan da idan ya zauna a wuri guduwa ake yi, amma yanzu menene? Duk da inda ka shiga kawai Sele ya ga Sele, Sele ya ga Sele. Sai kuma batu akan maganan 100,000 da yake magana wai kaf a cikin su wayanda aka bidiyo din wai 100,000 kwarjini take musu. To ba ma iya DJ Abun ba, mu kanmu nan da muke ƙananan 'yan kasuwa, muke ƙanana, muke neman na kanmu, za mu iya kyautan 100,000, ba ma DJ AB ba. DJ AB ba sa'an ka ba ne, ka gane? Idan zaka san yadda zaka dinga comedy, ka san yadda zaka dinga maganar comedy. Sai ka dinga comedy kaman baka da hankali. Da an tashi maganar kuɗi kai yake fara cuso kai. Nawa kake da shi ne wai kai? Nawa ka tara? Baka da ko sisi, ka zo ka ta wani packaging kana ƙarya. Ba mu san ka ba, amma wanda suka san ka muna tare da su 247. Ana fara maganar kuɗi kai ke fara cuso kai. Ba gama da matarka ba, Delu mai shan roci, ba ka sallame ta ba, ka dawo kan yaro. Me ya tare ma? Ina ruwanka? Wannan aka ake ba da advice? Idan zaka ba da advice ne, ka kira yaron kai da kai mana, ko ai ka san yadda zaka yi ka samu yaron, ko ka kira DJ AB a kira ma yaron. Kana wani magana wai 100,000 wai kwarji take mito. Wallahi DJ AB ya fi ƙarfin ka.
Ka gane? Muddin muna raye, ire-iren mu ba dan shegen da ya isa ya zage DJ AB, mu muna nan. Ka gane? Wa uwa da kai kawai an zo an taimaka wa mutum, ka zo kana shirman banza, shirman robi, kana wani magana wai a siyan mai baro a kai shi kasuwa. Abin da ya kamata a ce ka faɗa kenan. To ka shiga taitayin ka, ba haka ake comedy ba. Ka gane? Neman followers da likers ba hauka ba ne. Ka shiga taitayin ka. Next time, wannan na yi ne a cikin kyakkyawan lumana. Next time ka ƙara wani haukan bidiyo, wallahi Allah sai ka ji a jikinka. Shirman banza, shirman robi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine tone-tonen asiri fa ya biyo ta kan Malam Ali a halin yanzu. 'Yan Balaja'u na ta rikici a TikTok inda suke ta faɗace-faɗace. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Dadi Lola ya yi wani faifan bidiyo inda ya bankaɗo asirin Malam Ali amma a sakayance. Lalle TikTok da yanzu ta zama abin da ta zama, domin ko kowa habaicinsa yake ya je ya bayyana abubuwan da wani ya aikata amma ba tare da ya kira suna ba, wanda hakan ne yake sa mutane su shiga cikin zulumi. Irin yadda suke habaici da kuma kukan kura, lalle waɗannan abubuwa sun ba wa mutane mamaki, domin jama'a da dama ba sa taɓa tunanin cewa waɗannan 'yan Balaja'u za su fito su yi faɗa. To masu sauraro, ga da yadda Babiola ya kuma kunno kai sannan kuma ya suburbuɗi Malam Ali da waɗannan maganganu. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Update, update, update. Asirinsu ya fara tona, ina ganin irin allura ne za ta tono garma. To, gilla kilaki da gilla a shawo, aikin ku kenan da ke da wannan harin. Wannan katon banza da zai fito duniya yana nuna mutane shine Allah ne, dinga mutane wa'azi. Ya rinjaye mata da ke da shi, plan ɗin ku ɗaya, ku samu tsiraicin su kuna blackmailing ɗin su da cewa su ba ku kuɗi, in ba haka ba sai kun tona musu asiri a duniya. Kuna amfani da wani numban ƙasar waje, ba sun ta inda kuka same shi ba, da shi kuke chatting a WhatsApp. An buɗe WhatsApp da wannan numban, da shi ake amfani a yi blackmail ɗin. Blackmailin mutane, a nuna musu tsiraicin su, an ce ana da nawace, an ce ana da nawace, an ce ana da nawace. Duk mun samu labari ya shigo kunne na. Da ke da shi plan da kuke yi kenan, duk wanda ku zauna da shi sai kun nemi inda kuka kalli tsiraicin shi. To ai ta alhamdulillah, ta gode ma Allah, wannan tsiraicin da ya fito tsakaninta ne da mijinta. Bari ku ji, barin baku labari. Babu ƙarya, tabbas tsiraicin ta ya fito. Kun san da nake magana akai. Tsiraicin ta kuma da ya fito, barin ga muku ta yadda ya fito. Ta ɗauka ni ta tura mijinta da take aure. Ta tura mijinta tana wanka, ta yi bidiyon ta tura mishi, ya ce ta tura mishi, ta tura mishi da shi ya gani ba turo mijinta ya fita ba, kar ku mishi sharri, ba turo shi bidiyon ya fita ba. Wannan gilla a shawon mai siffan agwagwa to ta shiga jikinta, ta shiga jikinta, suka dinga shigan jikinta, suka shiga jikinta, suna shigan jikinta sai suka samu wannan bidiyon. Suna samun bidiyon sai aka ja aka tura mishi wannan farin katon banzan nan, wannan jibgege kato ba mishi da aka kore shi a industry nan. Ta je ta tura mishi, ta tura mishi, sai ya zo ya fara blackmailing ita wannan ɗin da bidiyon da cewa su ba ta ba su 2 million, idan ba haka ba za su baza bidiyon duniya. Suka dinga threatening ta, suka ba samu kuɗi wurin ta ba, sai ya zo ta ce ita za ta kai, ta nuna mishi, ta threatening shi lokacin akan ita za ta faje ta gaya ma duniya ga abin da yake mata. Ya bi ta har gida, ya haɗa kanta da bango, ya dake ta, ya ce idan ta faɗa ma duniya da cewa gashi yana threatening ta da wannan bidiyon, Allah ya yarda shi ne ajalinta. To inda aka samu bidiyon kenan. Ke kuma mai rawan jiki da jikin ke ta rawa haka, kin gagara natsuwa ki bidiyo, na ji kina ta wani magana wai kaza kaza mata, to ke ni in danne ki in ce na dannawa? Ni kuma ya za in je in bi dabba ma? Ya za in haɗa alaka na da mahaukaciya? Ya za in haɗa alaka da dabba? Ya zan haɗa alaka da dabba? Ta ya kika ganni ina cikakken mutum? Ai gane namiji na gaya miki sai a katifa. An gaya miki ni irin wannan yaran ne da kuke biyan su ku siya musu kodin su yi shaye-shaye da ku su danne ku a hotel. Ai ni ba irin wannan ba ne. Ai daraja na da naki ba iri ɗaya ba ne. Ke ma kin sani. Ku kuma da kuke cewa ana faɗa da mata, ana faɗa da mata, wayannan mata ne. Da Allah ku daina bata ma kanku lokaci. Ba faɗa nake da mata ba, ina cin uwar karuwai ne. Dan duk mace mai daraja ai tana nan a killace a gidan mijinta, a ɗakin ta na sunna, tana auren sunna. Wayannan ai karuwai ne. Ku at the age of 50, 40 sun zo sun fito suna ballagazar da kansu, ai abun kunya ne. Dole mu dinga gaya musu kasu misleading kannama da suke tasowa. Ba su da aiki sai neman sharrin mutane su kawo duniya. Ba na faɗa da mata, da karuwai nake faɗa. Cin uwar ina zazza na karuwai ne, ko ba na babu fashi, cin uwar karuwai. Don duk mace mai daraja wallahi killace take a gidan mijinki, to kun a gidan mijinta. To kun dai jini da karuwai nake faɗa ba da mata ba. Karuwai nake cin uwarsu, kuma na yi faɗan duk wanda yake da ƙarfin da zai hana ni ya zo ya hana ni. Ai sai mun gaya musu Allah ya kafa dan mai cin uwarsu. Ku daina ɗaukan tsiraicin mutane kuna wannan, kai dai asirin ka ya riga da ya tono. Kuma sauran mata ku yi a hankali.
Abin da yake ma mata kenan. Wanda ma ba ni da ina ma da yakinin shi yama wannan wanda nake ba da labarin ta kwanakin baya. Da har ya je ya buɗe gurbi ya saka iyayenta suka gani, the same abin da suke mutane kenan, su blackmailing ɗinsu. Ta yi ma wata 'yar Hausa fim, ta ce 'yan Hausa fim ma da yawa tana da tsiraicin su. To mu je ni zuwa rafi, ai ba ma ƙyale ki, ji kike ke wata ce ko? To ji kike ke wata gilla a shawo ce ko? To babu no leave no transfer, muna nan nan daram da ke. Wallahi tallahi ba za ki ci bulus ba insha Allahu rabbi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa mummunan rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh da Sele yaron DJ AB, inda halin yanzu ake ta fafatawa. Inda Kano Star Material ya mayarwa da Sele martani kan cewa shi ba tsaransa ba ne, kuma ko DJ AB bai isa ce zai kara da shi ba. Lalle ha abubuwa sun ƙi daɗi a TikTok, domin ko tun bayan da aka yi featuring Sele ya fara ji da kai, sannan kuma ya ce lalle shi ma zai shigo duniyar mawaƙa ya kara da su G-Fresh. Kana kuma kun ji cewa tone-tonen asiri ya biyo ta kan Malam Ali, inda halin yanzu aka bankaɗo wasu asiransa, inda ake masa zargin cewa lalle yana tara hotunan tsiraicin mata yana cin abinci da wannan harƙalla, in baki tura masa kuɗi ba sai bayyana tsiraicin ki wa duniya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.